Gaba gaba na duba, ban gano kamar Allah ba. A yamma ma da na duba,
Kamar ta neman laƙani haka, ta neman abin da za ka
Na'am.
babu kamar amfani.
taimaka mar wanda zai kare jikinsa.
Na'am.
Allah ya tsare shi ya tsare kansa.
In na fahimta kamar a ɓangaren magani kenan.
Eh, yauwa, yauwa.
Na'am.
To mu haka muke wannan taimakon
Kudu ma da na duba,
Yanzu misali da ni da ba mafarauci ba, ba kuma ɗan tauri ba, zan zo gurinku da neman wata buƙata
daga ciki. Eh, eh, eh,
babu kamar
eh,
ko ta magani ko wani ciwo ko wani abu.
Allah sarki jalla.
eh.
Ba za ku duba cewa ni ba a cikin ku nake ba, za ku ɗauka ku bani?
Eh, to ai taimako ne daga Ubangiji.
Ina majaifa fille,
Tunda Allah ya nufe mu, da Allah ya ba mu ikon mu taimaka wa mutum,
wai ko da mai zuwa dawa
Na'am.
za mu yi ƙoƙari mu taimaka maka.
ga sako.
Mm.
Ba sai lalle kana harkar farauta ba.
Ba sai lallai ina cikin ku ba ko wani.
Ba sai lalle kana harkar farauta ba.
Na'am.
Saboda kowa ya taimaki wani, Allah zai taimake shi.
Gaskiya ne wannan.
Ka gani?
Na'am. A fanni na tsaro, ƙasarmu ta fuskanci mummunan ƙalubale na ɓangaren harkar tsaro.
Eh, eh,
Abin da ya shafi harkar kidnapper ɗin nan, harkar ɓarayin daji, harka ta 'yan daba mu a cikin gari, musamman cikin birni.
eh, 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 eh.
Wane yunƙuri kuke gurin ganin kun ba wa al'umma gudunmawa a nan?
Mu gaba ɗaya, duk gaba ɗaya mafaraucin duk da ka sani daga cikin birni, ina ba hukuma gudunmawa daga ciki, hukuma ma ta san wannan.
Na'am. Mm. Na'am. Gaskiya ne.
Saboda daidai da shugabanninmu har a gobe su Lufudi ɗin nan na gidan sarkin Kano, to gaba ɗaya duk muna tare da su.
Na'am. Mm.
Kuma kowanne su Alhaji Sani Cilli, gaba ɗaya kowanne su Shehu Zaiti, gaba ɗaya su Alhaji Sabo na Hotoro, duk manya-manyan mafarautan nan kowa ina ba da gudunmawa.
Mm. Na'am. Mm.
Su Allah ji ƙan rai Bature Malam Sani ɗan Bature.
Amin. Amin.
To gaba ɗaya ba wanda baya ba da gudunmawa ta harkar tsaro, na harkar cewa wa'annan 'yan masu ƙwacen abubuwa
Mm. Mm.
ake taimakawa hukuma.
Na'am. To kuna da alliance, kamar kuna da wani haɗin kai da ku da hukuma, ko kuna da wata yarjejeniya?
Eh, hukuma muna haɗin kai da ita, saboda duk ma'aikacin da ka riga ka sani a yanzu ya ga mafarauci, to ya ga ɗan uwansa.
Na'am. Mm.
Tsakaninsa da shi ba cin mutunci, ba rahin kyautawa.
Mm.
Ya ga ɗan uwa.
Na'am.
Duk inda ka riga ka sani ka ga mafarauta, ko da guri muka tafi ma, ko gun wasa ko gun farauta muka tafi, gaba ɗaya duk ma'aikacin da za mu tarar a hanya, to in dai sun ga mu, sun ga mafarauta, to sun ga ɗan uwa, sun ga abokan aiki.
Mm. Sun ga abokan aiki. Na'am.
Sun san wa'annan su ma masu son masu taimaka musu ne.
Masu taimaka musu ne. Na'am.
Saboda haka mu tsakaninmu da ma'aikata zaman lafiya muke.
Mm. Na'am.
Yanzu ka ga batun wannan taro da aka yi nake gaya maka, na nan ɗin nan da aka yi.
Taro na gidanka na biki da aka yi.
Eh, taro na bikin yarona da aka yi.
Na'am.
To ma'aikatan da suka zo nan ni kankin kaina ban san iyakarsu ba. Da ku irin ma'aikatanku na 'yan jarida.
Na'am. Mm.
Ka gani?
Na'am.
Tun da daidai da filin nan da ka riga ka gani gaba ɗaya zuga ɗaya ta zo mutum 340.
Subhanallah.
Zuga ɗaya ce wannan ta riga ta zo.
Gayyar gidan wani gaba ɗaya.
Eh, gaba ɗaya. Ai ka ga bikin da aka yi gidan Ado Tanga da kai aka yi.
Na'am, ƙwarai da gaske.
To wannan to rabin rabin ce a kan taron gidana.
Subhanallah. To amma me kake ganin ya janyo musamman irin wannan taro da aka yi a gidanka?
Irin wannan abin da na riga ya janyo zaman lafiya da ake yi.
Mm.
Mu kuma a kwanan gobe abin da muke ƙauna kenan.
Zaman lafiya.
Zaman lafiya. Ko mutane da suke wasu da suke ta ƙurin cewa ba sa sulhu, ba sa sulhu, ba sa son wannan abu da ake yi, to mu buƙatanmu Allah ya dawo mana da su hanya a haɗu kowa a zauna lafiya da shi.
Na'am. Na'am.
Yanzu a misali a ƙasarku a wajejenku, an yi wani biki kwanaki daga nan muka je garin su Ƙaura Mamman.
Na'am. Mm. Na'am.
Da aka yi bikin nan, bikin wani yaro a nan Tsamiyar Shawara.
Na'am.
Nan muka je. A da idan nawa za ka ba mu, in dai ba mu je da sunan fitina ba, ba za mu je gurin nan ba.
In na fahimta jiyan ba irin ta yau bace ba kenan.
Eh, to da muka je bikin nan, wannan Isu na Dabo wan Shagari shi ne ya yi wasa a bikin.
Subhanallah. Na'am.
Muka je muka haɗu da su Ƙaura Mamman gaba ɗaya da wannan yaran 'yan Daura ɗin nan gaba ɗaya aka haɗu, aka yi harka mu'amala ta arziki, aka rabu da kowa lafiya.
Na'am. In da ne ba isa ba.
In da ne ba za a yi ba. In dai ba ɓacin rai ne zai kai mu wajen ba, ba za a yi ba. To ka ga yanzu gaba ɗaya mu'amalar mu ko me muke yi za a haɗu zuwa 'yan Kura, 'yan Yadakwari, 'yan Bebeji, su Bala Kutu ɗin nan zuwa su Ɗazumi Uban Hande.
Na'am.
Gaba ɗaya za a haɗu mun zama uwa ɗaya uba ɗaya.
Wanda a da ba haka ba ne.
Wanda a da ba haka ba ne. Yanzu sanin kanka ne su Ado Tanga ɗin nan da muka je bikin gidansa.
Na'am.
In da ne babu abin da zai kai mu.
Subhanallah.
To yanzu ko da Allah ya kawo mu zaman lafiya, yau idan Ado Tanga bai bugo min waya ba, jibi zai bugo min ko in buga masa.
Na'am.
To duk muna tare muna zaman lafiya da wannan sarkin dawa na Madobi. Gaba ɗaya zuwa su Bala Kutu na Rikadawa, duk gaba ɗaya ana tare ana zaman lafiya tare gaba ɗaya.
A matsayinka na tsohon mafarauci da ka ga jiya ka ga yau, meye bambancin farautar da aka yi a da da wadda ake yin ta a yanzu?
Eh, eh, Da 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 ta yanzu bambancinta ƙalilan ne. Bambancinta kuma ka ga da idan kun tafi ko ku nawa ne yara suna bin ka a baya in kun tafi.
Na'am.
Yaro ba yanda za a yi ka buɗi baki ka ce wane ba abu kaza ya yi gaddama.
Ya yi gaddama. A da kenan.
A da kenan. Ba yanda za a yi ka ajiye abu ka ce kar ka ƙetara, yaro ya je ya ƙetara, ba zai yi ba.
Subhanallah.
To amma yanzu, na yanzu kuwa wani yaron in ka ce wane ba abu kaza, sai ya ga kai kaman kai ba wani abu ba ne, kaman tsoro kake.
Subhanallah. Ko tsoro kake ji ma ko makamanci.
Eh, eh, ko kai ba mai son a yi abu kaza ba ne, a yi fitina ba ne.
Na'am.
To ka ji bambancin mutanen da da na yanzu.
Biyayya.
Eh, biyayya.
To amma na ji an ce ai biyayya ita ke janyowa a ba wa mutum abin da bai san za a ba shi.
Ƙwarai da gaske, ai ko mutum nawa kake tare da su, ko mutum nawa kake tare da su, ko me Allah ya baka, ka san wanda za ka ɗau abu ka ba shi ba tare kana fargabar wani abu ba.
Na'am. Na'am.
Ko mutum nawa ne, ka san wannan in ka ɗau abu ka riga ka ba shi, ka tabbatar cewa ba shi da matsala. Za ka ce wane yi abu kaza ya yi, wane ba abu kaza ya yi.
Na'am.
Ko ya ga kana wani aiki ba ka sa ransa ba, ya zo ya taimaka ma.
Ya zo ya taimaka ma.
Ka ga dan ka ɗau abu ka ba wannan, ka ga baka faɗi ba.
Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne wannan.
To yaron yanzu kuwa ba du ne zai ga babba ina haka ya je ya kama masa ba. Ko ba haka ba ne?
Don haka wannan shine bambancin farauta ta jiya da ta yau.
Eh, eh, eh,
Tunda dai yanzu ma ai maganar da ake ma kamar ma abin ya huce.
eh.
Na'am.
Yanzu tun da an riga an zama ɗaya, kowanne mafarauci abokin arzikin kowa ne.
Subhanallah.
Kowanne mafarauci abokin arzikin kowa ne.
Mun samu a tarihi a da an yi lokacin da idan aka ce kamar saboda sanda hukuma musamman ku ta matsa muku ku mafarauta, an ce in aka ce wane mafarauci ne sai ya kai ƙararka gida.
Eh, eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Ka riski wannan lokaci?
Da idan aka ce kai wane mafarauci ne, ba ma ka son a ce wancan mafarauci ne.
Saboda hali na rintsi.
Saboda halin na rintsi da ake cikin ɓacin rai, wanda da ka san an yi da baka san an yi ba, in dai kai fitaccen mafarauci ne, za a buɗi baki a ce ai da wane ma.
Subhanallah. Za ta haɗa da kai. Subhanallah.
To ka ga kuwa ba za ka so a ce a kira wanan ba.
To ba tsawaitawa za mu yi ba kasancewa abin da yawa.
Eh, eh,
Kana da magaji a cikin 'ya'yanka ko kana son 'ya'yanka su gaje ka?
eh, akwai magaji, akwai magajina.
Kuma da sha'awarka?
Eh, Duk abin da nake shi ma ina yi.
Na'am.
Kamar su wa'annan yara na 'ya'yan Sale, ai ka ga duk abin da nake yi tare da su nake daga ciki.
Na'am.
Saboda haka ko me za mu yi tare muke yi da su. Zan gaya musu su ji, zan ce su bari su bari, zan ce su yi su yi.
Wataƙila a abokai na mu'amala na jiya da na yau, akwai wanda in ko sunansa ne ya faɗo ma, kakan ji wani iri a ranka.
Eh, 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 a sosai ma kuwa.
Kana da shi?
Saboda akwai abokai. Farin coki na ɗaya wanda ka sani da shi ma kamar Dunan Damunawa.
Na'am.
Na biyu kamar su Ɗazumi Uban Handa ɗin nan, duk abokan arzika na ne.
Na'am.
Su Bala Kutu na Rikadawa.
Na'am.
Su Allah ya ji ƙan rai Talla Mai Ƙaho.
A iyayen gida fa?
A iyayen gida, kaga akwai Ɗan Asaben Dodo, akwai Duguja na Rabi, akwai Barau na Umma, akwai Iro Baban Ƙwari, akwai Sani Gwani, akwai Ɗan Bature na Ƙulƙul.
Na'am. Na'am.
A nan gida kuwa akwai Sale Uban 'Yar Karya, akwai Alhaji Ɗan Sanda na Janguza, akwai wannan Sarkin Dawa Ɗan Turai,
Na'am.
akwai Malam Ɗan Mai Daji, akwai su Sani Arewa, gaba ɗaya zuwa Rimin Gadon mun koma aminan arzika su Lawan Akawun Daji, zuwa Gulu su Malam Halliru Mai Lemo su Bauhe Ɗa Sakale, ga su nan zuwa ɗan yayin nan su Goshi na Binta gaba ɗaya dai in mun haura nan Kwankwason ku akwai su Alhaji Kasim su Raba na Fanna.
Na'am. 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 Wannan duk abokan arziki ne da ake mu'amala da su.
Duk gaba ɗaya duk abokan arzika ne.
Da kai magana Barau na Umma, sai ka tuna min da wani abu, ina ga a cikin satin nan ne mun ziyarce shi.
Eh, Eh,
Saboda akwai shirye-shirye da suke yi na wata farauta da suke yin ta a Niger.
eh, Farautar ƙasa.
Ƙasa da ake yi.
Eh.
Ka taɓa halartar ta ko kana da burin ka halarta?
A ni ban taɓa zuwanta ba, amma yara na wasu sun je an je da su.
Na'am.
Yara na sun je an je da su.
Ko kana da burin ka je ta a nan gaba ko?
Eh, nan gaba idan Allah ya riga ya hore lokacin ya yi, to ina sa ran zuwa tunda tafiya ce yi dai ta Allah.
Na'am. Gaskiya ne wannan.
Kama a fuskar ku ne kaga ta bara da aka yi wacce aka yi da su Barau ɗin zuwa nan 'yan Walawa su Goje a Baje, kaga duk da su aka yi.
Na'am. Gaskiya ne wannan.
Ka gani? To mu kuwa da ba mu samu mun je da mu ba, ba mu je ba, kaga ba a je da mu ba.
Gaskiya ne wannan.
Dan dukkan abin da ban yi ba, zan buɗi baki in ce ban yi ba, in ko na yi zan ce abu kaza an yi da ni.
Na'am. Na'am.
Ko ba haka ba, in ba a yi da ni ba, in an yi da yaro na zan ce an yi da yaro na abu kaza.
Gaskiya ne. A ƙarshe, menene fatanka ga 'yan uwanka mafarauta?
Eh. Fata na ga 'yan uwana mafarauta, daga birni zuwa ƙauye, gaba ɗaya, ko ina Kuraya da Kwari, ya dawo nan ɓangaren ku Fagoje, Fagoje, Ɗimi, Walawa, Kogo Ɗimi, ya dawo nan wajen su Ƙaura na Jume, Sarkin Dawa na Jume, Daurawa Bebeji, ya dawo Ƙofa, ya da Kwari, duk gaba ɗaya Kwankwaso.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kai ƙasan nan ma, nan kuma abin da ya arewa wajen Ɗanbatta, wajen Ɗanbatta gaba ɗaya ko'ina fatana na Allah a zauna lafiya.
Na'am. Gaskiya ne wannan.
A zauna lafiya, kowanne mafarauci abokin arzikin kowa ne.
Na'am.
Saboda haka mu ko a ina mutum yake, ko a ina yake, ba mu da ƙafa yanzu. Mu a yanzu a yanda muke gani, mu dai ba mu ba abu in ya tayi ba mu da wani zancen ƙafa, ko ƙafa kura ko ƙafa Yadakwari.
An zama tsintsiya. Na'am.
To mu ba mu da wannan zancen ta, mu kowa abokin arzikinmu ne.
Gaskiya ne wannan.
Saboda haka kowa da kowa mu nema fatan alheri.
Na'am.
Duk mutumin da ka sani, kuma ma'aikatan nan da kuke yi, Ubangiji Allah ya daɗa ƙara muku ƙwarin gwiwa.
Amin.
Allah ya daɗa ƙara muku gwiwa.
Amin.
Tunda wannan sanarwa da kuke yi kuke haɗa zumuncin kan mafarauta gaba ɗaya, to jin daɗin kowa ne.
Na'am. Gaskiya ne wannan.
Jin daɗin kowa ne.
Na'am.
Yau idan kana da tunani da lissafi, ka nemi abin da za ka rufa kanka asiri, ba ka tona kanka ba.
Gaskiya ne wannan.
Saboda ka nemi abin rufin asirin kanka, ka tsira da mutuncinka a gida, a dawa ma ka tsira da mutuncinka.
Gaskiya ne wannan.
Abin da muke fata kenan.
To masu kallon mu da sauraron mu, yadda ta kasance kenan da mu da na Bara'u Arnan Sale, wanda ya ce asalin sunansa Musa.
Eh, eh, Lammawa.
Na'am. A wannan gari nasu na Lammawa da ke cikin Tofa Local Government, inda tattaunawa ta kasance da shi kenan.
Eh, eh, eh.
Kasancewar akwai yanayi na ibada da azumi, ba tsawaita za mu yi ba, dole za mu yi shirin geji, za mu yi masa iyaka. Amma a ƙarshe cikin minti 1, wane saƙo kake da shi?
Ni saƙona game da mafarauta gaba ɗaya na yammaciyan nan gaba ɗaya zuwa wajen Rogo ɗin nan, wajen su Alhaji Tsoho Ajali, abin da ya kai ƙasar Zaria, Maƙarfi Gubuci, zagayen nan kaf zuwa Sarkin Dawa Ɗan Malam na Feleke.
Na'am. Na'am. Na'am.
To gaba ɗaya fatana na Allah duk a haɗu a zauna lafiya gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Kuma saƙona da nake ciki da mafarauta birni da ƙauye da kudu da arewa da yamma, ko a ina, dan Allah dan annabi mafarauci, kowanne mafarauci ne ya zama abokin arzikin kowa.
Na'am.
Kowanne mafarauci ne ya zama abokin arzikin kowa.
Na'am.
Kuma game da zarafin makaɗanmu da ake, kowanne makaɗi ya ga mafarauci, kowanne abokin arzikinsa ne.
Gaskiya ne wannan.
Kowanne abokin arzikinsa ne.
Na'am.
A zauna lafiya gaba ɗaya, a haɗu a tsira tare, a gudu tare a tsira tare.
To akwai matasa masu tasowa da sukan yi kukan cewa ku iyayen gida ba kwa taimakawa, ba kwa kamar da abin da ya shafi harkar asiri ko harkar magani ko makacin me kiranka ga waɗannan matasa? Hanyar da ya kamata su samu ne ba sa bi ko kuma
Eh, game da wa'annan mutane na riga na gaya ma.
Na'am.
Wani idan zai yi biyayya, ko menene za ka riƙa ka ɗauka ka bashi.
Gaskiya.
Amma kai kake tare da mutum, ya kasance cewan mutum kana ganin hanƙoronsa ba na zaman lafiya ba ne, kai da asirin a gunka za ka ɗauka ka bashi?
Gaskiya.
Ai ko me za ka yi sai ka tsantsanta, ka laƙanci haliyan mutane, kanan ko me kake da shi.
Na'am.
In dai ba Allah ya ikonsa ka tafi lahira da shi ba, to ka ba na bayanka.
Na'am. To masu kallon mu da sauraron mu, dole a nan za mu gimtse wannan shiri kasancewar lokacin da aka ɗiba ma har mun ɗibi wani a cikin wanda ba namu ba. Naku Shamsuddin Dashi na kasance da na Bara'u Arnan Sale da kanan garin Lammawa cikin Tofa Local Government. Ku ci gaba da kasancewa da gidan wannan TV namu Dawa Hausa TV domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yawa masu kallo da sauraro sallama, ni ne muku tawa sallama, wa salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin da annabi.
Kuma kai ma da ka zo ka umarce mu, Ubangiji Allah ya kai ka gida lafiya.
Amin da annabi.
Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara zumunci.
Amin da annabi.
Kuma ƙasar nan da muke cikinta rikita-rikita, Ubangiji Allah ka maganta mana.
Amin da annabi. Amin.
Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya, da malamanmu da hukumominmu da gaba ɗaya kowa da kowa, Allah ya zaunar da mu lafiya.
Amin. Amin.
Duk wannan ibada da muka yi kuma Ubangiji Allah ya karɓa mana.
Amin.
Allah ya sa mun yi asa'a.
Amin.
Allah ya kare mu kurakuranta.
Amin.
Dan albarka Annabi da Ƙur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka da alheri.
Amin da annabi. Yawa.
Yawwa.